أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, wannan karan ma tsokaci ne dangane ga Muhammad Awal Zaria, mutumin da ya saba ma Alkur'ani karan tsaye, kuma ya ce ba wanda isa ya goge wannan fahimta tasa a cikin Alkur'ani. Ban san menene kyakkyawar alaƙa take tsakanin Muhammad Awal da Kiristoci ba, da yake ƙoƙarin sai ya burge su, ya nuna musu suna da daraja da matsayi a cikin Alkur'ani. Garin wannan kankambar da wannan karambanin, ya je fassara aya Alkur'ani wanda babu wani malami da ya fassara ta haka. Ayar da ta zuwa cikin Alkur'anin nan, aya suratul Tauba, aya ta 97, Allah subhanahu wa ta'ala ya magana kan al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasuli wallahu alimun hakim. Kafin mu ce komai, bari ku je da ya fassara wannan ayar da cewa Allah ta'ala na magana ne akan Larabawa. Bari ku ji abin da zai faɗi, ku saurare shi ku ji.
Tana Alqur'ani, Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Larabawa su suka fi kowa iya kafirci, su suka fi kowa iya munafunci. Wa ajdaru alla ya'lamu hududallah, su suka fi taurin kai akan kin yadda da sanin dokokin Allah. Me yasa Allah bai kira Kiristoci da haka, bai kira Larabawa? Kai ka isa ka kankar wannan aya? Ba za ka kankar wannan aya ba ko? Tsakanin Kiristoci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi alhairi ne. Mutanen Annabi suka matsa wa Annabi. Da suka matsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Annabi yayi? Ba hijira yi ba?
To kun ji da fasarar na ayar da cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, Laraba su suka fi kowa iya kafirci da munafurci. Me yasa kuma Allah ta'ala bai faɗi Kiristoci a wannan wajen ba? Duk duniya ina kalubalanta ka, Muhammad Awal, ka kawo mana malamin da ya fassara wannan ayar da wannan tafsirin da kai. Wannan abun yana nuna mana abubuwa guda biyu ne. Na farko, in ma ba gaban malamai ka karanta Alkur'ani da tafsirinsa ba, wannan karatunka ne ka tsaya kai ma kanka da kan kuma ka fito gaya ma duniya, ko kuma munafurci da ke cikin zuciyarka na ƙiyayyar musulmai da ƙaunarka da kafirai yasa ka fassara wannan ayar da haka. Wannan na nuna jahilci da rashin fahimtar addini ƙarara. Mutumin da bai iya bambanta tsakanin al'arabi da al'arabi ba, kuma shi ke da awon malanta, ke ganin cewa shi na Allah ne. Ya za ka zo ka ɗauki wannan aya ka fasara ta da cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, wai Larabawa su suka fi kowa kafirci da tsananin munafurci? Wa ta fasara wannan abun haka? Duk balarabin duniya ba wanda zai da wannan abun, duk malamin Allah ba zai da wannan fasara taka ba. Ban san me ya burge ka wajen burge kafirai da Kiristoci akan wannan kadiyar ba. Duk wanda ya san Alkur'ani, Allah na magana ne akan waɗannan ayoyin dangane ga mutanen ƙauye, shine aka ce ma al'arabi. Idan balarabe ake magana kuma al'arabi ake magana. Shi yasa Allah ta'ala duk inda ya magana saukar da Alkur'ani bai ce bilisanin a'rabi ba, sai ya ce bilisanin arabiyyin mubin. Akwai bambanci tsakanin al'arabi da kuma al'arabi. Arabi shine balarabe, al'arabi mutumin ƙauye. Ya za ka zo ka ɗauki wannan fasara kai karan tsaye a haka a cikin Alƙur'ani? Duk duniya ba wanda zai da kai, kaf duniya ba wanda zai da kai. Kuma da addinin ne a gaban ka, karanta ayoyin mana. Shi yasa ɗauko maka Qur'ani, ga shafin zan samu ku a gaban sikirin ku gani. Aya ta 97, Allah ta'ala da ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Mutanen ƙauye su suka fi tsananin kafirci da kuma munafurci. Saboda me? Suna nesa da sanin dokokin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mutumin ƙauye da mutumin birni zaka haɗa su a wajen fahimtar addini? Mutumin ƙauye yana nesa da sanin shari'ar Allah, yana nesa da sanin sunnonin Allah, yana nesa da sanin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala ce mutanen ƙauye su suka fi kowa tsananin kafirci da munafurci. Ba balarabe Allah ke magana ba. Yanzu kai kana cikin Zaria, wanda ke ƙauyen Zaria waye wace da taka ba ɗaya bace. Mu muna nan cikin birnin Kano, mu da muke cikin birni da wanda ke ƙauye ba wayewa mu ɗaya bace. Sanin addinin mu da nasu ba ɗaya bane, mu'amalar mu tasu ba ɗaya bace. Yanda suke da tsananin gidaranci da ƙauyanci ba ɗaya ke na mutanen birni ba. Muna da wayewa da 'yan ƙauye ba su da ita. Ita Allah ke magana. Kafircin mutanen ƙauye Da kuma munafurcinsu ya fi tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama ga wanda suke cikin birni. Saboda me? Saboda su ba sa kusa da karatu, ba sa kusa da shari'ar Allah. Da karatu kake yi, ba wai burga kake ba. Ɗauko tafsirin da ke bayan ka, gashi nan. Ina gode ma Allah kullum wannan shine mazaunin ka. Ɗauko tafsirin Tabari ka karanta menene al-Imam Tabari ya faɗi a cikin tafsirinsa. Ka ɗauko tafsirin Hausa da aka yi gaba ɗaya a ƙasar, akwai na Sheikh Malam Nasiru Kabara, akwai na Malam Abubakar Gumi, akwai na malamai da yawa da suka yi rubutu da Hausa. Ba malamin da ya fassara wannan ayar da sunan cewa Laraba ake magana, ƙauyawa ake magana. Je kama ta gaba, in ka fassara ta akan haka, tsaya cewa Larabawa su suka fi kowa tsananin kafirci da munafurci, me yasa Allah bai faɗi haka ba? Wannan na nuna munafurcin da ke cikin zuciyarka ne. Tsallaka aya ta 3 daga wannan aya ta 97 din sai aya ta 98, to tafi aya ta 99. Me Allah ta'ala ce? Sai ce wa minal a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah wa salawatir rasul ala innaha qurbatun lahum sayadkhiluhum Allah fi rahmatihi inna Allah ghafurur rahim. Allah bai ce duk ƙauyawa mutanen banza ba ne, kafare ba ne, munafukai ba ne. Sai sake maimaitawa ya ce wa minal a'rabi, kai akwai daga cikin ƙauyawan ma man yu'minu billahi, akwai wanda ya imani da Allah cikin su, akwai masu imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar alqiyama, wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatan inda Allah wa salawatu rasul. Cikin su akwai masu ɗaukar dukiyoyinsu su bayar neman kusanci ga Allah da kuma manzansa. Allah bai ma yi condemning ƙauyawan ba gaba ɗayansu ba, wasu daga cikin su ya ce, wasu kuma daga cikin su ya ce mutanen kirki ne. Kai kuma da ka tashi gaba ɗaya ma Laraban condemning kai cewa su suka cutar da Annabi, su suka fi kowa tsananin kafirci, suka fi kowa tsananin munafurci. Sa'an nan me yasa Allah bai faɗo wannan kan Kiristoci ba? Ko a tafsirin Turanci ka duba gani, a Turawa ya suka fasara, ba za su ce maka Balarabe ba, sai dai su ce babu ƙauye. Ko wanda baya jin Larabci duba da tafsirin Turanci ya aka faɗa, za ka gane cewa wannan abin da kake faɗi ba daidai ba ne. Kai Kirista kana jiran sai yanzu an gaya maka cewa maƙiyin manzon Allah ne? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai sun yi hijira zuwa ga Najashi a ƙasar Habasha, kana cewa ai abin nan fasto ne babba. Kiristoci nawa ne suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina suka cutar da shi? Ba magana hijira ake, Banu Najjar Kiristoci ne da suka zo daga Yaman suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi yaƙi nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Kiristoci? Mutum nawa ne daga cikin Kirista suka zo suka juya addini suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kana nufin duk ayoyin da suka zo a Qur'ani na Bakara da Ali Imrana da aka wuce su, wanda Allah subhanahu wataala ya magana kan cewa menene Yahudawa da Nasara babu yanda za su soku, walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min ilmi. Allah yayi kace-kace da lamarin Kiristoci, yayi kace-kace da lamarin Yahudawa, ba ta inda Allah yayi bai sa cewa matsayin mutanen kirki ne. Baƙunci da suka karɓa na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa suka yi imani gaba ɗayan su ba. Najashi shi Allah ta'ala sanya mu addini a tare da shi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai sallah da ya mutu, ba dan yana Kirista manzo Allah mai sallah ba, dan ya musulunta ne ya ɓoye musuluncinsa, irin wanda ya ɓoye musuluncinsa a cikin mutanen Fir'auna. Ya shesa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mutu ya ce ku tashi mu dan uwanku sallah, ya mutu. Najashi musulmi ne ba Kirista ba ne, musulmi ne ba Kirista ba ne. Ka sani duk abin da kake so ka burge Kiristoci da shi, ba inda zaka ka bankara mana Alqur'ani, ka fassara Qur'ani da son zuciyarka cewa me yasa Allah bai faɗi wannan akan Kiristoci cewa sun fi kowa kafirci da munafurci ba. Kai kana nufin cewa yanzu Kirista ba munafukai ba ne, Kiristoci ba kafirai ba ne, su ne mutanen kirki? To me matsayin musulman kenan a wajenka? Har kana magana cewa tsakanin Kirista da musulmi abu ɗaya ne, bambanci kaɗan ne. Wa ya gaya maka bambanci kaɗan ne? Mu mun imani da Allah shi kaɗai, su kuma sun imani da Allah uku. Allah ta'ala ya faɗa da kansa cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Ba Kiristan da baya tafiya kan wannan abu. Allah ne ce kafirai ne, ya nuna kafircin akan su, kai kuma ka zo ka kore, ka ce ba wanda ya sai kore wannan ayar. To da magana ka za mu ɗauka ko magana Alƙur'ani? Aba mala Awal, aba Muhammad Awal, ka ji tsoron Allah mana. Me kake nema ne a wajen Kiristoci da sai ka burge su, ka canza Alƙur'ani, ka nuna musu al'amarin ba haka yake ba? Yana muna ciyo mu ga wannan karambanin da kake yi ma hawan kawara da kake ma Alƙur'ani. Kana maganganunka da dama, abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi duniya, ba ruwanmu da wannan harkar. Amma ba ran da zaka zo ka ɗauki ayon Alƙur'ani ka canza ta saboda kaɗai ka burge Kiristoci, ka zo ka ce wai al'arabu su ne Larabawa. Aba, wani irin jahilci ne na Larabci wani abin. In ma kai ka koyar da kanka karatun, Ko kuma an koyar da kai daidai, amma munafurcin da ke zuciyarka da ƙiyayyar musulmi yasa kake neman kusanto da kafirai zuwa ga musuluncin, ka ce wai su Allah bai faɗi haka a kansu ba, bayan da Allah ya gaya maka cewa su suka fi kowa kafirci, sun ƙi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In addinin su gaskiya ne, su biyo manzo Allah mana. Me yasa ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban musuluncin nan gaba ɗaya da muke da shi yanzu. Me yasa kafirai ba su yarda da shi ba? Kuma ka zo ka ce magana ɗaya ake yi? Aba, me, wace duniya kake buƙata? Me kake nema na burgewa gare su? Ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ɗauko tafsirin da yake bayan ka, gane Imam Tabari, na gan shi a bayan ka, ka ga ya fassara wannan ayar. Ka bar sauran tafsirai, ɗauko na bayan ka kawai. In yaso sai ka yi raddin magana, ka ce ba haka ba ne. Ana ya abin da ya kawo magana su Mujahid da sauransu cewa Larabawa ba su ake magana ba. Ka sani ana magana ne akan yan ƙauye wanda suke nesa da addini. Ko ilimin boko da muke da shi yanzu, wanda suke ƙauye ba su da ilimi irin namu. Wayewar mu da ci gaban mu na birni, yan ƙauye ba su da shi. To ta fuskar addini ma haka, wayewar mu da addini da fahimtar mu da sunnoni da fahimtar mu da shari'ar Allah da dokokin da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, yan ƙauye ba su da wannan ilimin da yawa. Abinda Allah fa yake magana kenan. Amma saboda shegen karambani ka zo ka ce wai al'arabu, Larabawa Allah ya magana. Amma wani irin jahilci ne nan? Ka ɗauki duk littafin larabcin duniya gani, da al'arabu da arabi ɗaya ne? Arabi shine balarabe, al'arabi kuma ba ƙauye ake magana. Wannan ka ji kunya wallahi, wallahi tallahi ka sake zube mun warwas, wallahi ka zube mun warwas. Yanda nake tsammanin ma abubuwan naka, wallahi lalacewa kake ƙara yi. Allah shirye ka, Allah shirye ka, Allah kuma ya nuna ma mutanen da kake ma wannan barazana su gane kuskuren wannan abin da kake yi, su dawo su bi addinin gaskiya. Shi ka ɗauko tafsirin shi aka gani, ɗauko tafsirin shi'an duka ka duba gani ya suka fasara ma. Ba wanda ce balarabe, ba wanda ce balarabe ne a wajen. Yan ƙauye ake magana. Kuma Allah da kansa ɗin ba condemn ɗin yan ƙauyen ma yi ba. Aya biyu a jere Allah ta'ala ce akwai daga cikin su, wa min al-a'rab man yu'minu billahi wal yawmil akhir. Akwai daga cikin yan ƙauye ma wanda ya imani da Allah da ran tashin alƙiyama din, yana ciyar da dukiyarsa domin kusanci ga Allah da manzansa da neman addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma can al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, wasu ƴan ƙauye su suka fi tsananin kafirci da munafurci. Wani jafa'i ne ƴan ƙauye ba su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Wani jafa'i ne ba su yi masa ba? Allah da su yake magana, amma kai tsaye ka duro daga Zariya kana ta buga mana shirme addini. Allah shirye ka. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.